Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ni magana da waɗannan mutanen sun kira ni, sun ce naira miliyan 1 suke da buƙata a ba su kafin su sako yarinyar nan. Amma na yanke shawara inna zan je police headquarters in kai ƙara su bi mana wannan abubuwan diddigin abin nan saboda su kama mutanen a dawo da yarinyar nan ba tare da an ba su naira miliyan 1.
Haba Sule, me ka magana 'yan sanda cikin wannan harka? So kake su halaka 'yar mutane gaba ɗaya? Ai ba sa so a kai maganar nan gurin, ba sa so in sun sa tashi irin wannan a kai magana gurin 'yan sanda. Dan Allah, dan Annabi Sule, ka kai musu miliyan 1 ɗin nan ka karɓo 'yar mutane. Yanzu Sule, me zan ce da iyayen yarinyar nan? Ba da abin da zan ce musu ba ansa.
Inna, ganin fa kitse kuke wa rogo. Ba ni da naira miliyan 1, ba ni da hanyar da zan samu miliyan 1. Shi yasa na ce a nemo 'yan sanda su taimaka, ni ban da kuɗi gaskiya.
Lalle na fuskanta Sule, so kake su gididdiba yarinyar nan su watso mana ita a ɗebo ta a zo a binne shi kake so. Sannu Sadiya. Sannu kin ji? Dan Allah ka dubi yarinya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba mai tsawo ba duk ta wani fita hayyacinta, ta fita daga kamanninta. Kai jama'a.
Ai ni inna ma abin da ya fi ɗaga min hankali tun da fa aka kawo ta ta dawo babu um babu um shiru kake ji.
Ba ta magana sai dai ido ƙuri kawai take ƙura mutum. Ko tana gane mutum ma oho.
Ba damuwa, Allah zai saka mata.
Sule, kai dai Allah shi maka albarka. Allah ya maida maka da abin da ka ɓatar. Allah ya saka maka da alkhairi. Insha Allah lafiya lau zaka gama da duniya. In Allah ya so ya yarda.
Amin inna, babu komai, ai 500,000 ce. Allah ya bata lafiya. Su kuma ai wata rana ƙaryarsu za ta ƙare.
In Allah ya so ya yarda.
Kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ne Allah zai maida min da abin da na yi asararsa.
Da yardar Ubangiji. Insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Kamar a kowane mako mukan zo muku da drama wadda yake ɗauke da saƙonni masu dama. A wannan mako muna ƙoƙari ne mu yi nuni akan bin iyaye. Wato duɗa da ya bi iyaye ya bi zaɓin su, to in Allah ya yarda ba zai ta gayyara ba. Kamar a wannan drama da muke nuna muku, Suleiman ya kasance ɗa ne mai wa mahaifiyarsa biyayya in ta masa zaɓin abin da bai so, dan ganin bai kauce wa addini ba yin wa uwa biyayya. Wannan satin mun zo muku da drama mai ɗauke da saƙonni masu tarin yawa. Kamar yadda za ku gani, shin ya kamata a ce in yafe mata? Ya kamata abin da na ji in ɗauki hukunci a lokacin da ya kamata in ji? Ko ya kamata sanda nake cikin fushi na yanke hukunci? Wannan baya ɗaya daga cikin koyarwa na ma'aiki, baya kuma daga cikin koyarwa na mutum mai hankali. Duk lokacin da ka ji ka hau fushi, to kada ka yi ƙoƙari ka yanke hukunci a wannan lokacin. Sai ka bari ka ga menene yake gudana. A wannan sati mun zo muku da saƙo mai tarin darussuka a cikinsa, wadda na yi imani za a yi koyi da abubuwa da dama a ciki, za a kuma a yi koyi yadda ya kamata a ɗauki hukunci tare da an yi bincike don an gano bakin zaren kafin ma ka yanke hukunci idan za ka yanke hukunci. Masu kallon mu, kada in cika ku da surutu. Wannan sati mun kawo muku drama ne mai ɗauke da darussuka masu yawa. Ina son ku biyo mu cikin wannan shirin domin ku ga abin da muka yi ƙoƙarin mu kawo muku wannan sati. Jama'a, ku biyo mu.
Waya aka yi Romeo? Eh?
Mai diya, ya aka yi?
A, ka gani fa bana son zancen wasa. Ba wani zancen ka kira ni mai da ko menene. Ya aka yi ni ban ga sako ba har yanzu.
A'a, haba mai diya, ya na ji kuma kin hau tamfa.
Ya ba zan hau tamfa ba. Kuɗi wasa ne? Ko kuma haka muka yi da kai?
To dakata ki ji. Bayan mun rabu da ke, account number ɗin da kika ban na nema na rasa na farko.
Ya ɓata.
Sannan na biyu kuma duk sanda zan kira number ki sai in je wayan a kashe.
Kaga ba wani ka nemo account number ya ɓata, ba wani ka nemo waya na a kashe. Malam, tura mun kuɗi na. Wallahi kai ka sani ba ni da wasa kan kuɗi. Malam, turo mun kuɗi na kawai, in ba haka ba kuma in kashe waya ba za ka ƙara jina ba wallahi da kai. A haka muka yi da kai?
Ba ki da matsala. Yanzu dai turo min da account number ɗin.
Allah ne ba na wasa, ba na son wasa. Ka gan shi?
Bari in duba. So na tura miki.
Kai tsaya tukunna, tsaya na da wannan. Yawwa. Ko kai fa mugun gaye. Sai yanzu na ji raina ya fari. Ka san daraja ne da su.
To yanzu kuma ya maganar sabon deal?
Oh, wannan ka gama da shi ne? Kai saurara ka ji, Romeo, akwai problem fa a gidan nan, bari in gaya maka. Ko ba haka ba? Yanzu abin da za a yi. Ka san me aka yi a gidan nan in gaya maka? An ce kar in fita daga nan zuwa nan, in zan fita ma shi fa zai kai ni. Ka gane? So kuma in gaya maka yanzu ma lamban ka na sa sunan mace. In ka ji na ce zinaru da fa ka ɗauka muna ina tare da mijina don kar ka kwafsa min. Kuma yanzu ka ga yadda yaushe ka karɓa kuɗin nan. Ƙura bata lafa ba ka ce kana neman wani dil? A'a, ka bari tukuna. Sai komi yayi satilin, komi yayi sanyi, an manta da komi, sannan sai mu bullo da wani abu hanya daban. Amma yanzu wani irin zance ka ce min wani dil? Ai na ba yanzu ba.
To shikenan dai my love, ba wani abu. Shikenan ba matsala na ji. To.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Tabbas babban kuskure ne a ce ka zauna da mace da babu ƙauna a tsakaninku, babu soyayya. Ita babu ƙaunata a zuciyarta, haka ni ma ina zaune da ita ne don biyayyar mahaifiyata. Tabbas na cutu matuƙa. Ba lalle ne Umma ta yarda da bayanin da zan mata ba. Idan ma na yi mata bayani, cewa za ta yi na yi ne don ba na son wannan yarinyar. Idan na gaya wa 'yan sanda yana iya yiwuwa ya musanta, a je kotu a yi ta dogon jawabi. Shawara ɗaya, ya kamata in hukunta su da hannuna.
Hello? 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 Hello, ake magana? Hello? Hello? Miliyan 3?
Hello? Saboda Allah ai bai kamata ka kira ni a wannan lokacin. Ai ba haka muka yi ba.
Akwai matsala fa.
Matsala.
Ƙwarai kuwa akwai gagarumin matsala.
Me ya faru?
Washin in ma tambaye ki, akwai wanda kika gaya wannan abu da muke shirya ne ni da ke?
Ni aho. Ni a wajena babu wanda ya sani daga ni sai kai sai Allah. Babu wanda ya san abin da muke yi. Me ya faru ka gaya min?
Amma to idan ba wanda kika gaya wa, ta yaya za a yi a turo min da wani sako? Wani message aka turo min a wayata. Amma bari ma dai kawai in miki forwarding ɗin message ɗin ki ga abin da yake ciki. Bari in turo miki.
To.
Kin gani ko?
Ya aka yi haka?
To how comes? Ta yaya haka za ta faru? Idan dai ba wani ne yake bibiyan mu ba, ta yaya haka za ta faru?
Ka kira wayan ne?
In na kira wayan ma a kashe nake ji. Duk kiran da zan yi ba a kashe, ba ma ta shiga kwata-kwata sai in ji an ce switch off.
Kai? Ai in gaya maka duk yanda aka yi wannan mutumin ya san sirrin. Akwai wani abu a ƙasa.
Kin san abin mafita ɗaya ce kawai. Kin san menene? Duk abin da kike yi yanzu kawai ki yanke ki zo ki same ni kawai mu san me ya kamata a yi.
Kai, a ina? Ai in gaya maka mutumin nan tunda aka yi kidnapping ɗina baya son in fita daga nan zuwa nan.
Kawai duk abin da kike yi yanzu ki bar duk abin da kike kawai ki zo ki same ni mu nemo wa kanmu mafita.
Ah, to ai ni matsalar nake gudu. Yanzu kaga bibiyan wannan abun yake har yanzu bai lafa ba, yanzu kuma kaga za a iya gano mu.
Kawai ki zo.
Kai, to bari mu gani.
Zaman aure. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure.
Sweetheart, kai kaɗai ne? Kuma shi da baka kira ni tsaya ka hira ba.
Wai na ga kamar kina dan bacci ne.
Ah, kai ma gashi nan ai kana busy a wayarka. Sweetheart, dama da Allah wata alfarma nake so nema a wajenka. Akwai ƙawata Zinaru 'yar garinmu. An kira ni an ce wallahi jikinta yayi zafi. Ba ta da lafiya sosai. Na ce to bari in tambaye ka in nemi alfarma in je in ganta.
Yanzu ke Sadiya, har kin manta wa'annan abubuwan da suka faru da ke, kin dawo da yawace yawacen naki ko?
To ai sweetheart ai tsotsayi ne wancan.
Tsautsayi. Kun yi shawara da tsautsayi ne yanzu idan kika fita zai kwanta bacci ba za a kama ki ba?
To ya an ce fata na gari lamiri ko?
Kina nan fa kina ganin yadda ina ta riga kwarara min masifa. Ta inda take shiga ba ta take fita ba akan in daina barin ki kina fita saboda wannan abin ya faru.
To ai babu damuwa idan kana da lokaci ba sai ka ajiye ni ba.
To, tunda dai haka ne ziyara za ki kai, ba zan hana ki zuwa ziyara ba. Za ki iya zuwa, amma da sharaɗi. Wannan app da na ɗaura miki na kiran a daidaita da inda za ki je da ina, ki ƙoƙari ki kira su ta nan su zo har ƙofar gida su ɗauke ki, su tafi da ki. Kuma yaushe za ki?
Eh, ina so in je da yamma.
To banda dai kada dai a je a jima a shimfiɗe ƙafa a yi ta hira.
Ah, wani? Ai zuciyata tana nan da wuri zan dawo.
To.
Eh.
Zinaru. Gaskiya wannan yarinya ta rena ni. Amma lokaci ya yi da ya kamata in yi maganin su. Ba damuwa.
Me ake ciki? Menene kai magana mana, me ake ciki yanzu?
My one, wallahi gaba ɗaya kaina ya kulle. Na rasa ma ni yanzu me zami ma mu samu sukuni.
Ni fa ka tsaya kana wani da bai kawai ka gaya min me ake ciki yanzu. Ni fa ina cikin tashin hankali da masifa fa a gida.
Kin san me? Abin da nake ga zami ina kuɗin da na tura miki.
Yana nan.
Su kawai nake so yanzu ki turo min in zo in tura wannan mutumin mu huta mu samu sukuni. Kin san me yake magana? Wai miliyan 3 da muka karɓa. Waye karɓi miliyan 3?
A waye karɓi miliyan 3?
Maza dan Allah ki je ki turo kuɗin.
Dama ban taɓa su ba. Bari je.
Masha Allah. Maza ki je ki turo.
Zaman aure. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
To, masu kallo, kamar a kowane sati kun ga yadda ta kaya a wannan. Masu kallon mu, shine shirinmu na wannan satin. Idan akwai wani irin labarurruka ko sakuna da kuke ganin ba mu taɓa ba a cikin sakuna da suke faruwa a cikin al'umma, ko akwai sako da kuke son ku ga mun fito da shi daga cikin wannan, za ku iya neman mu a handle ɗinmu na Instagram, wato Zaman Aure Series akan Instagram, akan Facebook za ku ga Zaman Aure Series. E ko kuwa kwa iya neman mu a wannan lamba da yake rubuce a jikin screen ɗin nan domin ganin kun turo mana saƙonni ko labarurruka irin wa'annan da kuke son mu nuna al'umma da yake faruwa a ciki. Yadda za a yi ƙoƙari a gyara matsalolin aure ba tare da an yi saki ba. Yadda za a yi nuni wa mutane akan halayyar da suke yi ba mai kyau ba ne. Sunana Ahmad Abiba, mashirin wannan shirin, nake ce muku bisalam.